'Yan uwana 'yan jarida, kamar yadda kowa ya sani, Kano ta shiga cikin wani irin yanayi na tashin hankali wanda wasu ɓata gari suka yi amfani da damar da aka fara ta zanga-zangar lumana domin tada hankalin al'umma a wannan jiha tamu mai albarka, wanda ya kai ga tada hankalin mutane da lalata kadarorin gwamnati da na al'ummar gari da jiwa mutane ciwuka har da ma kashe rayukan 'yan jihar Kano wanda ba su ji ba ba su gani ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarce ni da in shaida muku cewa gwamnatinsa za ta yi duk bakin ƙoƙarinta wajen tabbatar da zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu mai albarka, kuma za ta yi ƙoƙari wajen yin maganin duk wanda yake ganin cewa zai iya tada tarzoma a wannan jiha tamu mai albarka. A daidai wannan lokaci, gwamnatin Kano na ci gaba da bibiyar halin da ake ciki, duk da kasancewar an fara samun zaman lafiya a wurare da dama a wannan jiha tamu mai albarka. Amma gwamnati ba za ta ƙyale wannan ba, za ta ci gaba da lura da ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka a kowane irin lokaci, domin tsaron rayuwa da dukiyoyi na al'umma da kaddarorin gwamnati. A bisa haka, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarce ni da in shaidawa al'ummar jihar Kano cewa, na ɗaya, an fara gabatar da waɗanda ake zargi da tada hankali a jihar Kano kusan su sama da 600 a gaban kotu ta jihar Kano, wanda halin yanzu da yawansu za a kai su gidan yari domin gyaran hali kafin kammala shirye-shiryen, domin su zama wucin gadi kafin kammala shari'ar da suke fuskanta, wadda ma'aikatar shari'a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan shari'a na jihar Kano yake jagoranta. Na biyu, gwamnan Kano ya ba da umarnin fara ɗaukar ɗalibai ko kuma matasa a dukkanin cibiyoyi na horas da matasa da samar musu aiki na wannan jiha, wanda ya kafa kwamiti da yake ƙoƙarin tabbatar da cewa an fara wannan aiki nan ba da daɗewa ba, domin rage adadin matasan da suke yawo a kan tituna ba su da aikin yi, domin su samu damar zama da ƙafarsu. Abu na uku shine mai girma gwamna ya kammala gyaran cibiyar koran hali, cibiyar gyaran hali da take a ƙaramar hukumar Kiru, wato Kiru Reformatory Institute, wadda nan ba da daɗewa ba za ta fara ɗiban matasa waɗanda suka samu matsala da harkar shaye-shaye da kangaranci domin yi musu gyaran hali don su tabbatar sun zama mutane kamar yadda kowa yake a wannan jiha mai albarka. Abu na huɗu, bisa yanayin shawarwari da aka samu musamman daga ɓangarorin ƙungiyoyin ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama da suke ba wa mai girma gwamna shawara cewa ya kafa kwamitin bincike domin tabbatar da binciko waɗanda suke da hannu akan wannan fitina da aka tara a jihar Kano. Mai girma gwamna ya karɓi wannan shawara da zuciya ɗaya, kuma ya yanke hukuncin kafa wannan kwamitin bincike na shari'a wanda ake kira Judicial Commission of Inquiry, wanda za a sanar da shi nan ba da daɗewa ba domin tabbatar da cewa an binciko tare da hukunta waɗanda suke da hannu akan wannan tashin hankali da ya faru a al'ummar jihar Kano, wanda ta kai ga rusa dukiyoyi da kuma rayukan da kuma hallaka rayukan al'umma. A bisa haka muke kira ga dukkanin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka da su taimaka wa wannan kwamiti da mai girma gwamna zai kafa ta hanyar ba da muhimman bayanai da za su taimaka aikin ya tabbata, domin tabbatar da cewa an yi adalci ga dukkanin wanda aka zalunta a lokacin wannan rigima da kuma wannan hargitsi da aka tayar. A bisa haka muke ƙara kira da shaidawa duniya cewa gwamnatin Kano ba ta da alaƙa da wasu masu zanga-zanga da suke ɗaga tutar kowace irin ƙasa a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan an yi ne domin ƙara haɗa wannan tarzoma da kuma ƙara nuna wa mata sabon salo, wanda muke kyautata zargin mutanen da suka ɗauki nauyin waɗanda suka tada hankali a jihar Kano su suke ci gaba da yin wannan aiki. Saboda haka muna kira ga kowa da ya yi watsi da waɗancan zarge-zarge da ake yi masu alaƙa da cewa wasu 'yan zanga-zangar lumana suna ɗaga tutocin wata ƙasa wanda suke da alaƙa da gwamnatin Kano. Na ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Kano ba ta da alaƙa da dukkanin wani rukuni na masu yin zanga-zanga a kowane ɓangare, walau masu ɗaukar wasu tutoci na wasu ƙasashe ko kuma akasin haka. Tun da farko dai kowa ya sani mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakuncin ainihin waɗanda suka shirya zanga-zangar lumana a karon farko, kuma ya karɓi takardunsu Da niyyar miƙa wa fadar shugaban ƙasa domin dubawa da kuma ƙoƙarin ganin an biya musu buƙatunsu na al'umma. Ya kuma gode musu bisa wannan zanga-zanga ta lumana da suka fito, kafin daga bisani wasu su mai da wannan zanga-zanga ta cin zarafi da tashin hankali a wannan jiha. Muna addu'a Allah ya ƙara zaunar da Kano lafiya, Allah ya ba mu ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali mai albarka. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.